Iyakar ƙasar Mali da Nijar da Burkina Faso, wato iyakar ƙasashen AES. Sojojin Mali masu laƙabi da suna FAMA sun yi wata gagarumar nasara inda suka kama wasu 'yan ta'adda masu ƙoƙarin yin kisan ƙunar baƙin wake, inda suka yi wani shiri na musamman domin tayar da wata babbar tarzoma ta yaƙi ko kuma mace ta ƙunar baƙin wake, inda suka shiryo wasu tawaga ta musamman suka yi shirye-shiryensu irin shirye-shirye na bama-bamai wanda aka yi yunƙurin zauwa a ajiye motar a wasu wurare na sojoji, inda sojojin suka yi nasarar dakatar da wannan mummunan aiki da aka yi ƙoƙarin aikatawa, suka kuma kama mutanen, haka zalika suka ƙwato wasu manya-manyan makamai. Ga cikakken jawabin, amma kafin nan a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Da sojojin Mali suka yi na daƙile wani hari da wasu 'yan ta'adda suka yi ƙuna baƙin wake da wata mota, inda aka murƙushe su a wani sansanin soji da ke kan iyaka uku tsakanin iyakan Nijar da Mali da kuma iyakan Mali da Burkina, inda aka murƙushe 'yan ta'adda baki ɗayansu tare da hallaka su da kuma ƙwato makamai. Ga makamman nan an baza su cikin bidiyon, za ku ganin su. Sannan kuma motar da aka daƙile ƙuna baƙin wake da ta kutso domin ta shiga cikin barikin sojoji, ko in ce cikin sansanin sojin da ke kan iyaka uku, inda aka mata, me ake cewa, makamin babban makami wanda ya tarwatsar da motar da ma mai tuƙa motar, tare da daƙile dukkan wani barazana na 'yan ta'adda. Dakarun dai na FAMA na ci gaba da zafafa kai hare-harensu a kan iyaka uku. Dakarun FAMA na Mali, haka na Burkina ma suna ci gaba da su ma kai hare-hare, musamman share iyakokin ƙasashen da ƙasa Cote d'Ivoire da Burkina. Nan ma wajen ɓangaren Nijar, dakarunmu suna ci gaba da ba da himma, musamman dakarun GNN, Garde Nationale da na Gendarmerie Nationale da dai sauransu.
So alhamdulillah, wannan babban abin farin ciki ne dai. Kasantuwar nasarar da sojojin suke samu a kowane lokaci, musamman a iyakokin ƙasashen guda uku na ƙasashen AES, inda harkokin tsaro suka yi matuƙar taɓarɓarewa a lokacin da ya gabata, amma yanzu alhamdulillahi an fara samo bakin zaren. Inda musamman cikin wannan satin 2 da suka gabata an kama 'yan ta'adda masu tarin yawa wanda ba a bayyana adadinsu ba har zuwa yanzu. Haka zalika an kama kayayyaki na 'yan ta'adda masu tarin yawa wanda sojojin na ƙasashen guda uku suke ayyuka ba dare ba rana. Inda babu zama ba hutu, kowane lokaci za ka ji sun yi gagarumar nasara ko sun fitar da nasara, sun fitar da sanarwa akan kama 'yan ta'adda ko kuma daƙile wani ƙoƙarin kai hari da ake yi. To wannan dai yana zuwa ne lokacin da wasu al'umma suke tofa albarkacin bakinsu akan cewa wai sojoji sun kasa kawo ƙarshen matsalar tsaro. Matsalar tsaron da aka kwashe sama da shekara 13 ana fama da ita. Babu yanda zai a kawo ƙarshen ta cikin shekara ɗaya. Dole sai an yi amfani da dabarbaru da haɗin kai da taimakon 'yan ƙasa domin a kawo ƙarshen wannan matsalar. Kuma ko yanzu alhamdulillah ana samun nasarori fiye da yadda mutane suke tunani. Kawai dai abin da ya sanya 'yan adawa ne suka yi yawa, wasu ba su bayyana abin da ake yi, ko kuma wasu 'yan ƙasa sun yi sauraron abin da 'yan adawa suke faɗi fiye da masu mulkin ƙasar suke faɗi. Ya kamata 'yan ƙasa ku ringa ma sojoji adalci kuma kar ku gaji da yi musu addu'a a kowane lokaci. Insha Allahu za a samu nasara a wannan tafiya.